Ba a yi su a duniya ba, to mu ma lokaci ba zai ban mu ba. Wata rana lokaci zai ƙarar da mu, shikenan mun wuce, sai dai 'yan baya kuma su taho. Su ma wanda za su taho 'yan bayan, lokaci ne zai ƙarar da su. Ba mu ba, duniyar kanta lokaci sai ya ga bayanta. Za a yi lokacin da duniyar ta ƙare. To wannan shine lokaci, wannan kuma shine muhimmancin lokaci. Da haka ya koyan uwa musulmai, wallahi kowane ɗaya daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya san muhimmancin lokaci da kuma tsadarsa a rayuwar mutum. Mu kwaɗaitu zuwa ga raya lokutanmu da ayyuka na alkhairi, mu nisanci ɓata lokacinmu a cikin ayyuka wanda suke na saɓon Allah. Sai dai a yau rayuwar da muke yi, duk wanda zai kalli rayuwarmu zai ga cewa kuma zai gamsu da cewa da yawa daga cikin mutane suna ɓata lokacinsu ne, kuma da yawa daga cikin mutane ba su ma san suna ɓata lokacinsu ba. Wallahi da yawan mu lokaci yana wucewa ba ma amfani da shi, sai awanni su zo su wuce, mutum bai tsina nama kansa komai ba na amfani, amfanin duniya ko na lahira. Mun yi asara in mutum ya zamanto yana haka. Da yawa daga cikin mutane a yau za ka gane cewa kamar ka ce an haramta musu amfanuwa da lokacinsu. Saboda me? Za ga da yawa suna ɓatar da lokacinsu a cikin abubuwan da ba su da wani amfani gare su a nan duniya ko a lahira. Musamman matasanmu, da abubuwa da na ɓata lokaci an kawo. Mutum sai ya zauna ya awa 5 da wayar shi, yana ta kallon waya. Shi ba wa'azi yake ji ba, ba karatun Alƙur'ani yake ba, ko kallon comedy yake, ko kallon wata drama. Lokaci ne yake ɓatawa. Awa 5 yana ɓata lokacinsa. In ya ƙara awa 5 ɗin nan, ka ce to kai yanzu wani amfani ka samu? Bai da amfanin da ya samu a duniya, balle kuma a lahira. Ƙila ma sai asara wadda yi, dan sai ya sa caji, ƙila sai ya nemi wayar, ƙila sai ya sa data. Ɓata lokaci ne. Matasanmu ne a yau za su je su kalli ƙwallo a minti 120, yana gaban talabijin minti 120, ba lada je kama ba zunubi, ya ɓata lokacinsa. Ƙila da ya zo cikin minti 120 ɗin nan, ƙila ya karanta Alƙur'ani, zai yi izib ɗaya, ladar da zai samu ta fi duniya da abin da duniya ke ciki. Amma sai ya je ya zauna a minti 120 yana kallon ƙwallo. An yi ƙwallo an tashi, kuma yanzu sai ya dawo majalisa shi da abokan shi, wanda shi ya ga ƙwallon, shi ma abokin nashi ya gani, sai kuma a dawo ana bitar wannan ƙwallon nan, kuma sai a awa 3 ana labarin ƙwallon. Kaga can ga 120, nan kuma ga minti nawa, ga awa guda 3. Duka wannan awannin da aka yi an ɓata su a iska. In ka ce me ya samu na kuɗi, bai samu ko kwabo ba. Me ya samu na lada, bai samu lada ko ɗaya ba. Asara ce. To amma nawa ne yanzu cikin matasa ya san haka? Ban sani ba wallahi. Haka lokaci ana ta ɓata shi yana wucewa.